Warahmatullah, barka da zuwa Na Gabas Global Ventures Channel, the global digital community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. Insha Allah a cikin wannan bidiyo za mu ɗan yi wa 'yan uwa wani takaitaccen bayani ne akan waɗanda suke jiran dakon bidiyo na yanda za su yi listing NFT ɗinsu a gala.io domin samun kyautar dala 500,000 na Mobox NFT. Insha Allah, kamar yadda muka yi wa 'yan uwa videos waɗanda suka zo mana da bayani na yadda za mu cire shi wannan kyautar NFT ɗin da yadda za mu yi participating a shi wannan sabon giveaway, kuma da yawa suna jiran dakon wannan bidiyo na ƙarshe wanda shine za ka yi listing a gala.io kuma ka yi participating a wannan sabon giveaway. Da farko za mu fara zuwa in nuna wa 'yan uwa wannan transaction da muka gudanar a jiya cikin wannan bidiyo namu na ƙarshe, wanda shine muka tura NFT ɗinmu daga cikin Binance. Kamar yadda idan muka ziyarci wurin wannan mu a homepage na Binance, za mu je wurin Binance NFT, wanda shine NFT marketplace na Binance. Idan muka je, za mu tafi kan account namu. Ga account namu nan, wurin da yake da alamun account. Idan ka taba, za ka je user center. Da zaran ka je user center, za ka samu cewa wannan asset din naka ya tafi. Kuma transaction din ba wai yana ɗaukar lokaci bane ba, gaskiya ba a samun wani delay. Kamar yadda kake tura sauran asset na crypto ɗinka sharp sharp cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, shi ma ya je. Saboda kana zuwa nan gurin, zaka ga notification cewa wannan abin naka da kai withdrawing is successful. Idan kuma zaka duba history na transaction ɗinka, saboda haka sai ka taɓa kan shi wannan ke kan account ɗinka, sai ka duba wannan history. Kana taɓa kan account ɗinka, za ka ga history. Zan sai ka je kan history. Kana zuwa kan history, za ka ga history ɗin su kala kala ne: akwai na purchase, akwai na sales, akwai na NFT marketplace, akwai mystery box, akwai deposit, akwai distribution da sauransu. Mu kuma yanzu withdraw ne muka yi muke so mu duba. Saboda haka idan ka je kan withdraw, za ka ga wannan transaction din gashi wanda muka yi is completed. Saboda haka idan muka taba, za mu ga transaction din is completed. To, ina muka tura shi? Mun tura wallet ita ce wadda take na ce mana wallet ita ta Trust Wallet ce, main wallet ita da nake amfani da ita, Trust Wallet, kuma ita ce na integrating ko in ce na binding a cikin Mobox application dina saboda ya kasance duka wallet din ɗaya ce. Saboda haka yanzu za mu je can cikin Trust Wallet don mu tabbatar da cewa wannan asset din da muka tura ya je cikin wannan wallet din. Saboda haka da zaran ka shigo cikin Trust Wallet, akwai bangare na tokens inda sauran tokens ɗinka suke, akwai bangare wanda yake na collectibles. Saboda haka kana zuwa wannan collectibles din, zaka ga wannan asset din gashi. Wannan asset din shine wanda muka turo. Wannan asset ne da suke a Classic Club wanda nake dauke da su guda biyu. Saboda haka akwai wanda na yi purchasing guda biyu a Classic Club, sannan akwai wannan shi asset din wanda yake na Mobox Avatar ne, Mobox NFT. Saboda haka gashi nan ya riga da ya zo. To, tun da ya zo, yanzu abu ɗaya ya rage mana, yanda za mu yi offering din shi for sale a cikin ita wannan gala.io. Yanda za ka iya accessing gala.io ta hanyoyi ne guda biyu, ko dai ta dApp browser na ita Trust Wallet ko kuma ta cikin normal browser ɗinka. Saboda haka za ka iya accessing a nan wurin, ka rubuta wannan gala.io, zan ka yi searching ɗin shi. To zaka za, za to network ɗin ina ga ba shi da kyau, network ɗina yana da ɗan matsala. Saboda haka yanzu zan gwada da ta normal browser ita ma haka. Idan dai a cikin normal browser ɗin ne, kawai zaka sanya wannan gala dot, gashi nan, gala.io. Kana sa wannan gala.io din, idan ka yi searching zai buɗe maka. To, gashi anan din ya buɗe. Saboda haka yana buɗe maka, sai ka zo nan wurin waɗannan menu bar ɗin. Kana danna wurin menu bar, za ka ga connect wallet. Saboda haka kana yin clicking wannan connect wallet ɗin a nan wurin, shine dalilin da ya sa ma na ɗan yi delaying ban mana bidiyo ɗin ba. Za mu ga cewa sun ce "Our mobile version is under development, please visit our website on PC." Saboda haka sai dai ta computer ne yanzu yake yi, baya yi ta mobile application. Shi wannan site ɗin nasu suna maintenance, they are under the, is under development. Amma ko a ranan yana yi, kawai yanzu ne daga jiya ina ga ko traffic yayi yawa ko dai wani abu wanda ya sanya suke dai development, kamar suna upgrading na site. Wannan dalilin ya sa ma na delay dan ko za su samu su gyara sai in yi wa yan uwa bayani. To amma da yanda ake connecting idan sun dawo maintenance din duka iri ɗaya ne. Kuma insha Allah za mu yi wa yan uwa bidiyo na musamman akan yanda ma zaka iya connecting da kowace kasuwa, ba wai sai gala.io ba. Yanda ake connecting din wannan wallet din, kamar yanda muka yi bidiyo ne akan yanda kai connecting da Binance ɗinka. In muka tuna a bidiyon mu na farko, A bidiyon wanda muka yi withdrawing, sai da muka yi connecting wallet ɗin, wannan wallet ɗin ta Trust Wallet, sai da muka yi connecting ɗinta da Binance. A saboda haka shi ma nan wurin kawai kana zuwa, da a ce ba maintenance suke yi ba, za su nuno maka ne wannan Wallet Connect. In ka shiga Wallet Connect, za su nuna maka kai selecting wallet ɗin, ko MetaMask ko Trust Wallet, sai kai selecting, sai ka je sai ka yi wannan connecting ɗin. Kana yin connecting normal yanda muka bi wancan procedure ɗin. Za mu ajiye wa mutane wannan bidiyo ɗin na baya a description domin su koma su ƙara ganin bidiyo ɗin, za su ga yadda ake connecting. To da ka yi connecting kuma, me ya rage maka? Sai kai offering ɗin wannan asset ɗin naka for sale. Dan kana yin connecting, idan ka je za ma mu ajiye wa mutane link har ilau na guide na yadda ake yin offering ɗin, is simple. Saboda haka za mu ajiye wa mutane link wanda za su je wani media handle su ga details guide na yadda ake yin offering wannan NFT din for sale a ita gala.io insha Allah. Saboda haka yan uwa su ci gaba da bibiyar mu a wannan channel mai albarka. Da yardar Ubangiji za mu riƙa kawo musu bidiyoyi da suka shafi harka ta waɗannan innovative technology da ake samun arziki mai ɗimbin yawa a wannan zamani. Ga waɗanda suke sababbi ne a cikin wannan channel ta mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribe kuma su danna alamar ƙararrawa mai all domin samun dukkanin bayananmu da zamurar mun ɗora.